يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wannan dare na Litinin, ranar Lahadi, 17 ga watan Zulhijja 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 23 kenan ko ga watan 6, 2024 miladiya. Allah ya ba mu iko a wannan gari mai albarka na Makka, mafi tsarki da darajar birane a duniya baki ɗaya. Mun haɗu domin jaddada wato abin da aka ɗauko shi tun lokaci mai tsayi, muke fatan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ɗore har izuwa lokacin da za a naɗe ƙasa.
Amin ya Allah.
Shine jaddada kalmar tauhidi da kuma kiran mutane zuwa gare ta da nasiha tare da faɗakarwa, wanda ake yi ƙarƙashin inuwar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka faɗa, wannan karatu ne na buɗewa, ba baje koli za a yi na wa'azi ba. Wa'azi yanzu yana biye insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyin da Alaramma ya karanto mana kaɗai sun ishe mu wa'azi da kuma jijjiga mu. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa a wannan yammaci ni zan fara gabatar da manya-manyan malamai na, waɗanda kuma shugabanni na, jagorori na, wanda za su zo su faɗakar da mu a bisa kiran Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma kira na Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma duk yana ɗaya daga cikin manafi'u na hajji gare mu, mu da muka taho baƙi da kuma waɗanda muka zo muka tarar suke zaune a wannan gari. Mu za mu shaida amfanin ta hanyar yin abin da zai kai mu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala lafiya. Su kuma da muka zo muka tarar za su shaida amfanin ta hanyar ganin ƴan uwansu kuma da amfana da abin da suke tattare da shi. A hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Ruqayya Tamim ibn Aus Ad-Dari, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Amin.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa: "Addinun nasiha." Shi addini gaba ɗaya nasiha ce. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me ake nufi da nasiha, wa za a yi wa nasiha? Sai manzo Allah ya fassara musu, ya ce nasiha ga Allah ta hanyar bashi duk wani haƙƙi da ya zama wajibi ka bashi, na saninsa da tabbatar da takaɗaitakarsa da kuma tabbatar masa da ibada da bauta. Wanda wannan shine abin da za a zo a sake buɗewa a kuma jaddada ɗora mutane a kai. Sannan kuma sai manzo Allah yake cewa kuma nasiha ne ga littattafan da Allah ya saukar, ka yadda da su gaba ɗaya, ka yadda akwai jagoransu baki ɗaya, shine Alƙur'ani, wanda anan shi muke karantawa, muke fassarawa. Shi sa ba malamin da zai tashi sai kaga ya tashi da alaramma, tare kuma da karanta shi da ɗora mutane akan turba ta karanta shi da kuma rera shi da kyautata karanta shi, sannan da fahimtar ma'anarsa da kuma ƙaddara shi da girmama shi. Hatta a fili a zahiri ma ba za ka ɗora wani littafi a kansa ba, haka zalika ba za ka ɗora wani hukunci akan hukuncin da Ƙur'ani ya zo da shi ba. Sannan kuma nasiha ga manzannin Allah subhanahu wata'ala, ka yadda cewa duka Allah ya aiko su, kuma a cikinsu akwai jagoransu, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi ya zama shaida ga ragowar annabawa gaba ɗaya, kamar yadda za mu ji a wa'azuzzuka da za a yi. Sannan kuma ka yadda da dukkan albishir ɗin da ya yi, wanda a cikin zamamakin nan za a karanta wasu nau'o'i na albishir ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, idan an yi kaza to za a samu kaza. Ka yadda da dukkan gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ta yadda za a yi bayani akan wasu nau'o'i na gargaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bisa hasken ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka so shi soyayya ta haƙiƙa, ta yadda idan aka ambace shi zaka ji daban yake da kowa. Idan ya zama za a ambaci ɗan adam da kake ƙaunarsa gama gari, mace ko namiji, ka ji yanayinka ya canja, to ina ga shugaban halitta.
Wa inni lata'runi li dhikraki hazzatun kaman tafadha al-usfuru ballalahu al-mataru. Wannan akan mace yake faɗar haka. To kai ma a nan za a kusanto da zuciyarka ta yadda idan aka faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka iya yin hawaye, kamar yadda ta wada a cikin al-Musnad bi sanadin hasan. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa qallama ta'ti laylatun illa wa ana ara fiha khalili Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa bayan manzon Allah ya rasu, yace da wuya in kwanta bacci in tashi, in yi bacci in kwana, face sai na yi mafarki na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwa ya ce wa Anasun ya qulu zalika wa ainahu tadrifan. Sanda Anas yake faɗa, saboda shauki da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idansa yana zubar da hawaye. Abdullahi dan Umar, ba za a taɓa zama ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai yayi kuka, sai ya zubar da hawaye. Duk sanda ya gifta gidan da manzon Allah sama ya zauna, sai yayi hawaye. Haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. To nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ka so shi fiye da kowa, ka gane cewa rasa shi shine babban rashi. Ba a taɓa yin wani rashi da ya kai rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al'umma ta yi ijma'i akan haka. Imam al-Baihaqi ya hakaito ijma'i akan haka, al-Imam al-Manbiji ya hakaito ijma'i akan haka, al-Imam Saffarini ya hakaito ijma'i akan haka. To nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma manzon Allah sama yake cewa nasiha ga shugabanni, na ɗaya, ka haƙura duk wanda Allah ya bawa, ka yadda cewa shugabanka ne, saboda zaɓi ne na Allah. Abu Nu'aym ya rawaito daga Abu Darda, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mawqufan alaihi wa lahu hukmur raf, yake cewa la tazaluna fi khairin ma ahbabtum khiyarakum wa ma qila fikum al-haqq fa'araftum. Ba za ku taɓa gushewa a cikin alkhairi ba muddin waɗanda Allah ya zaɓa kuka nuna soyayya gare su, ko muddin in an gaya muku gaskiya za ku yadda da gaskiyar, ku yi aiki da ita. To shugabanni, ka haƙura ka yadda da shugabancin da Allah ya ba su muddin ba su kira ka zuwa ga sako ba. Sannan kuma duk hanyar da zaka bi ka saurari umarninsu, ka bi ka saurara, kar ka bijirewa umarninsu, sannan ka yi iyayenka wajen aikata abin da suka umarce ka. Wannan ya kama ga shugabanni na mulki, da shugabanni na jagoranci na siyasa, da shugabanni na jagoranci na addini, da shugabanni na jagoranci na zamantakewa, ko da a cikin unguwanni ne. To a wannan wa'azuzzuka insha Allah za a sake bayyanar da wasu abubuwa da suke da alaka da irin wannan. Sannan manzo Allah sama yake cewa kuma nasiha ce ga muminai gaba ɗaya. To mu ƙarƙashin wannan yasa muke jin tilas ne duk inda muka wayi gari, wannan ƙungiya a haka ta tashi, kuma a haka take ɗora dukkan 'ya'yanta, a haka kuma take wasiya ga duk wanda wannan bayanin zai isa zuwa gare shi, yayi nasiha ga 'yan uwansa musulmai. Ita kuwa nasiha ga 'yan uwa musulmai shine sauke dukkan haƙƙin da yake kan ka na wani ɗan uwanka, sannan kuma da buɗa masa da nuna masa hanyar da alkhairi take. Wannan kuma akan haka sahabbai suka musulunta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace sanda nazo yi wa manzo Allah samu baya a sharadi muka yi akan cewa zan tsaye da sallah, zan kuma ba da zakka, sannan kuma duk wani musulmi zan masa nasiha ba ƙaƙƙautawa. Kuma wannan shine yake tabbatar da musuluncin mutum, kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito hadisin Abu Umama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da hadisin Huzaifa, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda duk bai wayi gari yana mai nasiha ga ƴan uwansa musulmai ba, to baya tare da su. Saboda haka wannan shine saƙon ƙungiya, kuma shine abin da ƙungiya ta tashi akai, kuma a kansa ƙungiya take aiki, kuma a kansa take kira zuwa gare shi, shine nasiha ga al'umma baki ɗaya. A irin waɗannan wa'azozin akwai bushara da yawa, a irin waɗannan wa'azozin akwai gargaɗi da kashedi da jan kunne da yawa. Tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗa yaro fyaɗa babba, amma duka ƙarƙashin koyarwar Ƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bisa fahimtar magabata na gari, tare da mutunta dukkan wani mai mutunci, komai nisansa, komai kusancinsa, komai sunan da ya sa wa kansa, wato kuma ba tare da la'akari da launinsa ko wani abu mai kama da haka ba. To ƴan uwa, wannan ita ce bisharar da na tashi a wannan takaitaccen lokaci in yi, saboda ƙurewar lokaci ba wa'azi zan yi ba a yau. Iya abin da alaramma ya karanta mana ya ishe mu wa'azi mai faɗakarwa, kuma na san insha Allahu malamanmu Da shugabanninmu, kamar yadda muna tare da shugaban namu baki ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Abdullahi Na'ibi Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma muna tare da dattijo, dattijan arziki, kuma uban masu da'awa, shugaban kwamitin da'awa na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin trustee na ƙasa, Fadilatu Sheikh Alwalid Dr. Yaqub Musa Hassan, hafizahullah. Sannan kuma muna tare da babban sakataren ƙungiya baki ɗaya, kuma shugaban masu gwagwarmaya na sunna baki ɗaya, sheikhun fi 14 wa alayya tafsil insha Allah, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Sannan muna tare da babban darakta na ilimi mai zurfi a wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatul Ustaz Dr. Professor Abdullahi Saleh Pakistan, hafizahullah. Sannan muna tare da jagora na rundunar agaji da taimakon gaggawa ta wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhandis Mustapha Imam Sitti. Sannan kuma muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Alqadi Ibrahim